La la la. Ashe ba ki da mutunci?
Kawai sai ka kwala min wannan abu.
An kwala miki.
Kai. Ita kake duka da wannan ɗan iskan takalmin naka mai kamata jirgin ruwa? Shi ne kake dukan ta?
Saboda bata san muhimmancin takalmi ma na ba, wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi. Wannan ran Asabar nake sa shi. Wannan na ran Lahadi ne. Wannan na Litinin ne, ga na Talata. Ga na Laraba. Wannan saboda ko harkar fati ina ji da shi, shine ta ɗauko take baɗa ma ƙasa. Kin san darajar takalmin ne?
A'a, yanzu darajar takalmi har ya fi nata? Ƙanwarka ce fa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa da ita. Amma za ka zo ka ɗauki wannan mantareren takalmi ka dinga mauta mata ba sai ka karya mata ƙashin baya, sannan hankalinka zai kwanta, mara kunya fitsararre. Iya?
Ai ba so na ake ba, an fi santa. Duk abin da na yi ran nan zuwa ne nace ba ni da lafiya, nace ina yin atini aka kasa sai mun tarazan. Ita ko har ƙarin ruwa aka yi mata ran nan.
Kai yanzu a girman ka da tsaba rashin mutunci irin naka mara kunyan banza mara kunyan wofi fitsararre, na ƙara da ka sake ɗaukar hannu ka doki yarinyar nan, wallahi ranka zai ɓaci.
Kuma gara ma da ba a siya maka maganin.
An ji jara. Ka jin gaya maka. Saboda baka san darajar iyaye ba ko? Baka da mutunci ko? Allah wadanka. Mara kunya fitsararre. To Allah ya isa tsakanina da kai nono na ma da kasha.
In bai isa ba zai dan jima da kabewa ne.
Tijararren kawai, ɗan tijaran kwa. Za ka ci gidanku wallahi ne nake gaya maka. Mara kunya fitsararre.
Saboda gorin da kike min ya ishe ni. Ki mun gori da safe, ki mun gori da rana, ki mun gori da daddare. Na kasa walawa saboda gorin da kike mun. Shi yasa na ce to shikenan bari in sauke wa kaina nauyi. Kullun gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe min ba. Shi yasa na ce to bari in tafi in je in biya ki nonon ki da na sha. Kin ga in na biya ki nonon ki da na sha na huta. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono. Tunda naki tsala na sha, shi yasa kuma na hannu haɗo miki da mai. Sai da na tafi haccan dajin Falgore na je na sa nono shugaban yan fura ta jihar Kano baki ɗaya tana nan a depot, na ce to a haɗa har da gaya. Gayan ma yana tafi. Kin ga in na biya ki shi kenan salin alin ba kare bin da mu.
Ka kawo min nono.
Eh.
Baka biya ba. Har yanzu baka yi komai ba. Saboda yanzu abin da nake so in gaya maka, bayan ka kwanta a ciki na wata 9 na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka, ba abin da ban maka ba na wahala, ka hana ni bacci da safe, ka hana ni bacci da rana, ka hana ni bacci da daddare. In baka da lafiya in ɗauke ka in kai ka asibiti, ina faman ɗawainiya da kai. Har Allah iraya ka ka girma ka zama mutum ɗan iska kake ci min mutunci, ka zama haka. Sai da na rene ka ka zama haka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi, kuma ni ba nonon saniya na baka ba. Nonon mutum ka sha, ba nonon dabba ba. Dan me zaka ɗauko nonon dabba ka kawo min?
To tun da haka abin yake, fito na fito zaki min makaɗin bigin dilko? To shikenan, ai kwanciyar da ne taki a ciki, ai sanda kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe, an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canjin.
Ai babu wani kuɗin barka da aka zo. Saboda da aka san ma an haife ka ɗin mugu abin da zaka zama kenan tantiri a duniya.
Kyai da wani.
Ba wannan ka tsaya ka ji.
Kyai da wani.
Sha sha sha.
Ai ta ce wa mutum wani, ai mun gorin haihuwa.
Wanda ba ka da mutunci. Ba wani matar da ta zo gidan nan da ta yi min barka, balle in ce na samu wani abu a gurinta, ƙarya kake yi, munafiki. Ko ai ko ban tsine maka ba, wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka, kuma za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan, ko ban ce maka komai ba. Kuma duniya ce ta fi bagaruwa jima. Ina nan ina jira Allah kuma kai ya kashe ni sai na ga ƙarshen ka.